شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. شيء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan rana yau 19 ga watan Ramadan a hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam 2025, wanda muke ƙoƙarin fassara waɗansu ayoyi na cikin Alƙur'ani a wannan masallaci na zawiyan Baban Muna a unguwan Wunti, garin Bauchi. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, kamar kullum insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu fara da amsa wasu daga cikin tambayoyi insha Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma sai mu shiga tafsirin mu kai tsaye insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ta ce da fatan malam yana lafiya. Ina neman addu'ar malam da na al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau uku ina ƙoƙarin yin aure sai ya wargaje. Ko malam ban san dalili ba, to amma wasu sun ce in je in nemi magani, to na rasa dai ta ina zan fara, sai nake so a mun a tayan da addu'a.
Jiya mun amsa wata tambaya makamanciyar wannan, kuma muka bayan uwa shawara ga dukkan wanda yake neman aure da wacce take neman aure. Kwanaki mun faɗi addu'o'i da bayan Allah suke yi, jiya kuma mun ƙara bada istikhara da manzo Allah yake. Abin da yasa ake samun tanawu'i na abubuwan addu'o'i da muke faɗa, saboda mutum ya lura da wanda ya fi mai sauƙi, wanda yake ganin zai iya sai yayi. To da haka ita ma idan ta saurari karatun jiya za ta ji cewa akwai istikhara da muka faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutum yana yi. Idan ta saurari farkon jiya za ta ji. Amma duk da haka da mu da yan uwa da ni da bakin yan uwa gaba ɗaya muna taya ta addu'a, da ita da duk masu matsaloli irin nata, da samari masu matsaloli masu son aure. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yassare musu. Duk wanda yake da wata buƙata Allah ya biya masa, duk wanda yake da wata damuwa Allah ya yaye masa insha Allah. Sannan kuma kar ta damu da irin wannan. So da yawa mutum yakan takura sai ya ce an sa mun hannu, an mun kaza. Ba wani sa hannu, ki bar wa Allah lamarin ki. Mutum ya dogara da Allah dan Allah, a daina kawo wani abu a zuciya ana an mun asiri, duka bar wannan. Ba cewa ake wai ba sihiri ba, babu, akwai gaskiya ne. Amma kuma mutum in ka yi imani da Allah, Allah yakan tsare ka daga wannan abun, saboda asirin mai asiri baya tasiri sai da ikon Allah, sihirin mai sihiri baya tasiri sai da ikon Allah. To kai in ka dogara da Allah, Allah ne zai kare ka, ba kai zaka kare kanka ba. To wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai wannan ya ce assalamu alaikum, fatan malam yana lafiya. Ina jinin al'ada ne sai na ga kamar ya ɗauke, sai na ɗauki azumi, sai washe gari sai na ga ya dawo. Yaya wannan azumin nawa, yana nan ko ya ɓaci?
Wanda ya riga ya ɗauke miki kan ai ya riga ya ɗauke miki, kuma kin ga alamun ɗaukewansa. Jini yana miki abin da malaman fiqh suke cewa talfiki kenan, yana miki wasa, ya je ya dawo, ya talaffaqu miki. To idan an yaka yin lokacin da ya ɗauke ɗin nan kika yi azumi la ba su, lokacin da kika ga ya dawo kuma shikenan sai ki ajiye wannan azumin. Sannan wanda kika yi jiya a lokacin da ya ɗauke nan azumin ki yayi, na yau kuma baki da azumi har sai in ya ƙara tsaya miki gaba ɗaya insha Allah.
Sai wannan ya ce assalamu zakin faida, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta ita ce, ina cikin cin abinci sai aka kira as-salatu, shin zan iya dainawa ko in ci gaba da cin abinci?
Wanda yake cikin cin abinci lokacin sahur sai ya ji ana kiran as-salatu, to ka san wato wannan matsalar tana daga cikin matsalolin da muke fuskantar ta yanzu, saboda mafi wato babban abin da yake damun mu, masallatan mu ba su da lokaci ɗaya na as-salatu. Wannan zai iya kiran as-salatu yanzu ya gama, can an jima ka ji wani ya kira as-salatu. Yau yau ɗin nan ma, yau yau ɗin nan da asuba ina jin wani shi kan ma ƙarfe 5 da minti 22 ya kira as-salatu. Ina jin kiran asalatinsa ƙarfe 5 da minti 22. To ala iyalin ana dan samun canje-canje irin waɗannan ana.
To amma akwai hadisi, duk da akwai magangana akan hadisin al-Imam Ahmad na Abu Huraira, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo yana cin abinci sai ya ji ladani yayi kiran sallah, manzo Allah ya ce kar ya bar abin da yake ci, kar ya bar abin da yake sha har sai ya karasa. To amma malaman fiqh sun tattauna, idan kana cin abinci sai ya zama ka ji an kira sallah, to ka lura shin alfijir ya fito ko bai fito ba. Idan alfijir ya riga ya bayyana, komai an riga an gama, to a wannan lokacin dole ka hakura da cin abinci, ko na bakinka ne ka tofar, saboda lokacin ka riga ka san lokaci ya riga ya ƙure. Idan kuma misali alfijir bai fito ba, ko da yana kiran sallah zaka iya ci gaba da cin abincinka, wannan ba matsala ba ne. Don haka sai a lura, mutane suna ana samun bambancin lokaci, wannan ya kira a salatu, wannan ya kira a salatu. To ta wani waje zai iya zama sauƙi, in ta can an toshe ka sai ka buɗe ta nan, shikenan. Amma dai kar mutum dai duk abin da mutum zai yi inda hali ya zama da mutum ya dan san yadda zai yi kiltace lokacinsa, ya lura da lokaci, saboda azumi babban abu ne, so ɗaya ne a shekara, kar ka yi wasa da shi kuma ya zama na bayan azumi yana ce maka sai ka yi ƙada'i, sai ka biya. Allah ya kiyaye.
Amin. Wani salam, Allah ya ƙara kusanci. Sai dai tambaya ta shine mahaifina ne baya da lafiya saboda lalurar yana baya azumi saboda lalurar rashin lafiya, kuma ba gari ɗaya muke zaune ba, kuma ya tsufa sosai, ya zan yi gurin ciyarwa?
A ciyarwa yanda ake ciyarwan kowane mara lafiya, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wannan in mahaifinka zai iya biya kenan sai ya biya. Wa alal ladhina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wanda kuma ba za su iya ba sai su yi fidiya su ciyar da miskini. Kowane azumi ɗaya da mahaifinka bai yi ba, in kai ne zaka ɗauki nauyin ciyarwan a madadinsa, za a ciyar da miskini ɗaya. Za a ciyar da miskinin nan muddin nabi, sa'i kenan, sa'i 4 za a ciyar da wannan miskinin. Idan yanzu kuma misali mutane ba su gane muddin nabi ko ba su gane sa'i, dan abu yayi maka sauƙi, ciyar da miskinin nan meye yawanci mutanen gari suka fi ci? Yanzu misali ka ce an fi samun a ci shinkafa da miya, ko an fi samun a ci jollof, ko a ci wani tuwo mai kyau, abin da mutanen gari suke ci kenan ko. To an samu malamai da suka yi rangwame, zaka iya dafa wannan abincin. Idan ka dafa shi yayi kyau sosai, abin da ka san zaka iya ci fa, kar ka ce wanda ba zaka iya ci ba, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, abin da kake so kake ci, to sai ka samu wani miskini wanda ka san bai da yadda zai yi da shi, sai ka ciyar da shi, ya ci ya koshi, sha ruwa, to shikenan washe gari ma ka yi haka har ka yi wannan. Kowane azumi ɗaya da mahaifinka bai yi ba ana masa wannan ciyarwa. Idan kai kana wani gari ne, ba laifi ba ne, yanzu duniya ta samu sauƙi, za ka iya turo musu da kuɗin su su dinga ciyarwa. In kuma shi mahaifin ya ba da dama ya ce akwai can wajen gurin kan da kake akwai miskinai ka ciyar a madadinsa, shikenan labas. Mahallin shayi ɗin dai a ciyar da miskina shine da haka kowane azumi ɗaya miskini ɗaya, kowane azumi ɗaya miskini ɗaya.
Na'am. Na'am, wani ya ce salam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Tambaya na malam, mutum ne kullum idan ya yi alwala ko zai yi sallah sai ya ji kamar iska yana fita mishi, wato kamar alwalarsa ya ɓaci, ko in ya yi sallah ya yi raka'a huɗu sai ya ga kamar uku ya yi, ya zai yi?
A ƙara maimaita, waɗannan sun ɗauki hankali na.
Na'am. Tambayan yana cewa idan mutum ne koyaushe idan zai yi alwala sai ya ji kamar fitar iska a tare da shi, sannan ko kuma in yayi sallah sai ya ga kamar raka'a uku yayi.
Eh, wannan istankahu shakku kenan.
Na'am.
Kokonto ya aure shi. To wanda kokonto ya aure shi irin wannan abu mafi sauƙi duk ka dinga watsarwa. Ka dinga watsarwa kawai. In ka ji akwai wanda ya yi kwanaki har ya bugo min yana ta kuka wallahi. Na ce masa me na kuka kuma bawan Allah? Ya ce shi daga ya shiga ya yi fitsari, yana fitowa kawai sai ya ji kaman ga fitsari yana bin jikinsa yana ƙara ɗiga. Ya ce abin yana damunsa shi kuma. Na ce duk shaiɗan ne yake raya maka irin wannan abu. In ka ji irin wannan, manzo Allah ya ce ka watsar, shaiɗan ne kawai. Ka yi tsarki sai ka ji kaman wani fitsari na ɗiga, shaiɗan ne yake ɗiga maka shi, mance da shi kawai. Kai dai ka tabbatar ka yi tsarki sosai mai kyau. In kai tsarki mai kyau, sawan danka ka fita, ko ka ji wani abu, to wannan ba wani abu, shaiɗan ne yake raya maka, ba wani illa ba ne. Kawai ka tashi ka je ka yi sallanka. Amma sai dai wanda kokonto ya aure shi irin wannan, ana son ya zama na cewa koyaushe kuma in zai yi sallah ya dinga yin sallah da alola. Ma'ana ka dinga jaddada alola. Kada ya zama na kayi azahar kana wannan kokonton, sai ka zo la'asar sai ka ce a to ai shikenan ina da alolan azahar. Dama already kaga alolan ta dan shiga halin rawa haka. To don haka sai ya zama na azahar asuba kayi alola, azahar kayi alola, la'asar kayi alola, magariba haka, isha'i haka. Kowace sallah ya zama na kana mata alola, to kaga ya zaka rage ƙarfin wannan kokonton. Kuma duk lokacin da ka ji wannan abin ka dinga a'udhu billahi, ka dinga mancewa da shi kawai, ka mance ka ji babu komai. Haka idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce wanda ya ji Kaman ya yi tusa kuma shi bai ji wari ba, bai kuma ji iskan fitanta ba, bai kuma ji wari ba. Manzo Allah ya ce shedan ne, kar ku damu, kawai ka je ka yi sallanka. Annabi ya ce da sharadi, sai dai in ka ji karan fitatta ko in ka ji warinta. To kaga wannan abu ya tabbata. Amma in baka ji karan fitanta ba, baka ji warinta ba, manzo Allah ya ce kawai ka ci gaba da abin nan ɗinka. Bismillah.
Na'am, ya ce assalamu ya malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, menene gaskiya akan maganar cewa yawun bakin budurwa yana ƙara ƙarfin hadda? Shin a hadisi ne ya zo ko a aya?
Mu dai bamu gani a hadisi ba, bamu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Dan haka wanda ya faɗi wannan, in yana da gurin da manzon Allah ya faɗa haka, sai ya kawo. Kuma sannan muna kira irin waɗannan wazuzzuka a daina yi a gaban samari.
Na'am.
Ka je ka ce wa wani samari wanda bai da aure yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda, kuma ya zama yana makaranta yana son ya ci jarrabawa, kaga ai sai ya je ya ci tsotsa yayan bakin yayan mutane. Kaga ai ba daidai bane. Sai je ya ta tsotsa bakin yayan mutane, ba daidai bane. Dan Allah, wallahi irin waɗannan abubuwan akwai irin maganganun da bai kamata a dinga yin su ba haka da sauransu. To amma dai wanda ya faɗa dai yana da shi zai kawo dalili ko? Idan ya kawo dalili shikenan, kuma dalili wanda yake sarihi bayyananne cewa manzo Allah ya faɗa haka. Amma dai irin waɗannan wa'azuzzukan da Allah da wa'azin turmin nan ya kamata a daina su, a daina su. Irin waɗannan wa'azuzzukan yawanci yanzu an fahimci samari, musamman in ba su da aure, suna zuwa wajen wa'azin nan. In kana so yanzu ka zo ka sa ƙawa'idi, ka sa ahalari, ko ka sa wani karatu mai amfani, ko yadda tsarki, ko yadda kaza, duk ba za su zo ba samari yan uwanmu. Kowa zai kama gabansa ne kawai. Malam, kai kullum kana ta koya mana tsarki, amma kana son ka riƙe su to kullum ka zo, ai wata yarinya, wata budurwa, yawun bakin budurwa, to gobe za ka ga suna ta tuttuɓowa. To ya zama ya kamata a raye zukatan samarinmu da mutanenmu da kowa da kowa da ilimi, ba da irin wannan tsallake-tsallaken ba. Allah ya sa mu dace.
Amin. Assalamu, Allah ya ƙara wa malam lafiya, zakin faida. Mutum ne yana da yara waɗanda suke a ƙarƙashinsa. Abin da yake biyan su na albashi na sallama baya isar su, kuma shi ma ya sani. Sai suka rinka ƙara wa kaya kuɗi don su sallami kansu. To shehu, hakan ya halatta ko akwai laifi?
Bai halatta ba, ai mun ansa kwanaki. Duk wani abin da zai zamanto shubha, dan Allah, a famani taqa shubuhat, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad istabara'a li dinihi wa irdihi ko? Duk wanda ya guji shubha, manzo Allah ya ce ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Wannan abubuwan duk shubha ne. Kuɗin da kuke bayarwa baya isan ku, ai sharadi kuka yi da shi. Kuka yi sharaɗi kuma kuka yadda kuka karɓa abin da yake baku. Daga baya kun ga baya isan ku, ku gaya masa, mai gida ƙara mana, ya ƙara muku. Amma misali ku ƙara kuɗi akan kayan da ba naku ba, ku sayar ba da izininsa ba, wannan abin shi ya shiga ciki. Ya kamata jama'a su kiyaye, babu kyau irin haka. In wani abu ne, manzo Allah yana faɗa almuslimuna ala shurudihim, musulmai kullun suna kan sharaɗin su ne. To wani sharaɗi kuka yi da shi? Kun yi sharaɗi da shi cewa in kuɗin ku ya kasa ku ƙara. Yau in shine ya zo ya ce muku to wannan abin na saye shi kaza, ni dai ga yanda nake so na sayar, amma in kun dan ƙara kun samu wani abu ba laifi. Wannan sharaɗi ne ya baku, amma ba ku yi wannan sharaɗin da shi ba, wataƙila bai sani ba, saboda kuɗin ya maka kaɗan. Kuma ya za a yi mu gane kuɗin ya maka kaɗan? Zai iya yiwuwa son zuciyarka ne yake raya abin da yake baka yayi kaɗan. In an je an samu wasu masu aiki irin ka, sai a ga suna karɓan ƙasa da abin da kake karɓa. So da ka dole mutane su kiyaye da Allah irin waɗannan shubuhohi. Allah ya taimake mu.
Amin. Wani ya ce salamu maulana, barka da warhaka, ya kake, ya ijtihadi, muna ziyara. Dan Allah ina tambaya akan menene hakikar hukuncin maniyi, wasu sun ce najasa ne, wasu sun ce ba najasa ba ne.
Maniyi hakikanin hukuncinsa najasa ne. Jama'a ku ji nan da kyau. Wasu sukan ce maniyi ba najasa ba ne, duk da akwai saɓani tsakanin malamai, amma magana mafi inganci shine maniyi najasa ne. Sukan kafa hujja da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zai tafi sallah. Nana Aisha ta ce nakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zai tafi sallah ga maniyi a jikin rigansa, annabi sai ya haka sai ya kankare ko kuma ya sa ruwa ya wanke. Sai ta ce ina ganin alamun wannan maniyin a jikin rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan wasu suke kafa hujja cewa maniyi ba najasa bane. To amma wannan abin da yake ya jama'ar annabi ana sa shi daga cikin khususiyar manzon Allah. Idan ba ku manta ba, wata tambaya da muka amsa cewan mai azumi zai iya sumbantan matansa, Nana Aisha ta ce manzo Allah ya kasance yana sumbantan matansa, amma sai ta ce wa kana amlakukum li irbihi, annabi ya fi ku mallakan kansa da iya riƙe kansa da gabarsa. Ka gane wannan sai ya zama to khususiyarsa ce. To wannan maniyi ma khususiyarsa ce. In ba haka ba, meye hikiman in ba idan ta yanda za ku gane maziyi da wadiyi fa ba a musu wanka. Maziyi da wadiyi ba a musu wanka.
Idan sun fita. Amma maniyi ana masa wanka. Idan da ba najasa bane, sai a ce kai tsarki irin yadda kai wa maziyi, kai tsarki irin yadda kai wa wadiyi. Amma sai aka ce maniyi sai ka yi wanka, in dai ya fita sai ka yi wanka. To kaga maniyin nan kuma sawa'un ya fita ta saduwa gaba da gaba mace da namiji ne, ko kuma ya fita sa saduwa a mafarki ne, duka bayan da za a aka ce sai ka yi wanka. So don haka dai maniyi najasa ne, don Allah. Eh, maniyi najasa ne. Da aka karka ɗauka riganka akwai maniyi sai ka ce barin kankare shi ka wanke, in kuma ya fita daga jikinka kuma sai ka yi wanka. Duk wanda maniyi ya fita masa sai ya yi wanka. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai tambaya na ƙarshe ce, assalamu alaikum. Kullum 'yan ahlus sunna suna zargin ku da bokanci ko tsubbu, sai ku ce mana Eh, sai ku ce muna muku sharri.
Da bokanci.
To yau na kai ƙanina wajen wani malami daga cikin malamanku, sai ya ɗauki alƙalami ya ce ya miƙo hannunsa, sai ya yi masa rubutu ya ce ya lashe. Wannan ba zargi ba ne, a gabana aka yi. Kuma malam, kaga wannan ai bokanci ne. Kuma daga kaga wannan malamin da irin gurin da yake, ka san har mu'amala da aljanu yake yi. Wasalamu.
Na karanta wannan tambayar da aka turo min ɗazu, da na tashi da na ganta har na goge na watsar da ita saboda ban ga wani hikiman amfani a amsa ta ba. To amma sai na yi wani tunani, wato shi bawan Allah da ya tambayan na farko yana da kyau a wayar masa da kai. Bayan an wayar masa da kai, zai iya zama akwai abin da ya shiga kwakwalwansa yake bata tunaninsa, da kuma waɗansu ma wanda suke da irin tunaninsa su ji da kyau. Ƙila in sun ji wannan bayanin, wannan bayanin zai taimake su. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka daɗe ana zargin 'yan ɗariƙa da cutar da su ta kan danganta su da cewa suna bokanci, suna su bokaye ne, su kaza. Wannan abubuwan Izala ta ribaci kwakwalan waɗansu daga cikin samari da wannan abu, wanda yanzu idan ka duba ana zargin mutane da bokanci. Alhamdulillahi, sai Allah ya kawo mu wani zamani, sai ya zamana yanzu kuma akwai bokaye amma na zamani. An fahimta? Akwai bokaye amma a zamanance, bokayen zamani. Yau ba muna cewa Islamic chemist babu kyau ba, amma da wahala ka ga wani ɗan dariƙa yana yin Islamic chemist, sai ɗaiɗaiku. Mafi aksarin su yan Izala ne. In ka je zaka ji mutum ya ce zai baka magani akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce zai maganin da zai ɗauko maka zai jawo maka hadisi ga yanda manzan Allah ya ce wannan abin yana magani, sannan ya baka hayaki. Ni na zauna da wani aboki na ne, ɗan Izala ne, amma mai kyan hali, ikon Allah. A Dutsen Tanshi in na je wajensa sai yana shago, sai ka ga an kawo mai ₦20. In an kawo mai ₦20 haka, sai ya ce, "Malam, muna so a yi mana da," sai ya karɓa, sai ya yi tofi, ya yi tofi a cikin leda, sai ya kulle, sai ya bayar. Wani ma sai ya zo, sana'ansa kenan, a zo a bashi wannan, a zo a bashi wannan. Da Allah, da yan dariƙa ne suke yin wannan, me za su ce musu? Bokaye za su ce musu. Ka gani? Sannan kuma za ku samu abubuwan da suke yi yau, ce wanda yake mu'amala da aljanu, su waye masu mu'amala da aljanu, su waye masu yawan yin ruqiyan nan ne? Duk ba su bane. Kaga malami ma har wai kiran waya yanzu ake yi, sai kaga wai ya kira aljani, wai bari za a wace za a yi mata ruqiya, bari a kira aljanin ta waya, saboda Allah. To ka gadi irin waɗannan abubuwan, kuma ku ba mai iya ce muku komai, an bar ku kawai kuna cin abincin ku. Islamic chemist ɗinku, kowa ya tashi daktawa ne sai ya buɗe Islamic chemist gurin neman kuɗi, saboda sun gano mutanenmu suna da rauni. Irin wannan abin da yake damun mutane, sun gano mutane suna da rauni. Mutum abu kaɗan zai same shi sai ya kasa tawakkali da Allah, sai ya zo, "Na zo a bani hayaki, na zo a bani." Ka tafi asibiti ka je likita ya auna ka da Allah, a gano me yake damun ka. Ba wani aljanin da yake damun ka, typhoid ne yake damun ka. Kawai ka zo kana kuna wani ana samun wani abu. Ku tafi asibiti a je a auna ku da Allah. Mutanen mu ku waye, ku girma haka. So yanzu shi wannan da yake maganan cewa ya je wajen wani ya ce masa boka, yana daga cikin abin da in mun zo muna karatun zauri a gida, daga mun zo, bani man cewa a gaban mahaifina ne wannan, in mun zo raban gado a cikin Iziya, daga an zo wajen babin raban gado, zaka ga sai a ɗauko allo irin allon ƙasa ɗin nan, sai a ajiye maka, ana maka haka, ana jaddana maka, wane wane kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Wani wanda ya zo shigewa sai ya ɗauka bugun ƙasa ake koya maka, alhali kai kuma raban gado ake koya maka, raban gado ake koya maka. To irin wannan abubuwan shi yake damun Izala. Dan Allah Izala, ku kwantar da hankalinku. Irin wannan ƙauyancin ya kamata yanzu ya bar cikin al'umma. Ya kamata, kamar yadda kuka sani, wa'azinku irin na da yanzu ku da kanku kuna kiran kun girmi wannan wa'azin.
Malam kai su wuta, kafirai, mushrikai, arna, kuka gane cewa ƙauyanci ne. To irin wannan zargi da kuke wa al'umman manzan Allah, bokanci bokanci, ku bari. Yanzu kai da kace ka je wajen malami, sai ka je ka tarar da shi ya zama kace wannan malamin boka ne dan kawai yayi rubutu. To na farko, me ya kai ka gurin boka? Ai Annabi ya tsine wa wanda ya je wajen boka. Annabi ya ce bai da sallan kwana 40. Kaga na farko tsinuwa ya shafe ka yanzu kai kanka, baka da sallan kwana 40. Abu na ɗaya, sannan da ya kama hannun kanin ka yayi rubutu, baka hana shi ba, kana kallo boka yayi bokanci, baka hana shi ba. To kun ga irin wannan har ya lashe mago kuma daga kaga alamansa, kaga alama yana mu'amala. To waye ce ma dan an yi rubutu a hannu, in ayan Qur'ani ya rubuta fa? Sannan kuma da kace malamin malamin mu ne, me ya tabbatar malamin dariƙa ne? Me ya tabbatar ba malamin izala ba ne? Tunda izalan nan mu dai, ni kaina hannun nan nawa ba zan irga mutanen izala da ya musu rubutu suka sha rubutun sha ba. Wannan hannun da yana magana wallahi zai faɗa. Yaran gashi ai kun san mu dai, mu a kusa da mu bakin kura, zawiyar mu gidan Shehu Aminu, anan aka gida, anan aka haife mu, aka yi komai, ga masallacin juma'an su, babban masallacin su kenan da a garin nan. To yaran su da yaran limaman su nawa muka yi wa rubutu? In mun yi rubutu su zo su ce a basu su sha, nawa suka sha kawowa? Ban san adadin dan izalan da na rubuta masa rubutu da wannan hannun ba, ina rantsuwa da zatin Allah. To yau kuma shi na ga zo ka ce min wani shirka dan ka ga an yi rubutu. Saboda Allah ya kamata mutane su gane. To amma abin da yasa da na yi tunanin ba zan bashi ansa ba, yan uwa ku ji, saboda kila wani ga waɗanda musamman yan boko da waɗanda ake rudan su su ji da kyau. Idan wannan rubutu a tafin hannu dan an rubuta wani abu ko ayan Qur'ani ko me, baka san me aka rubuta, tunda ma baka gaya mana me aka rubuta ba, ka ɗauki kai rubutun kawai kace a tafin hannu ya zama bokanci. To zo ka ji ga wani abu da nake so zan karanta masa. Aran ma ka yi haƙuri mu karanta tsaf, saboda wato kullum ana zargin mu ne, kamata ya kuma mu dinga kare kanmu. Irin wannan ne take musu zafi. Mutum zai zo ya taɓo ka, sai ka taɓo shi kuma sai ka ga shi ne yake ta ɗora hannu akai yana wi wi wi. Kai fa aka da ka kare kanka, ka ɗan jefa so ɗaya shi kenan kuma ta ƙumu duniya wala ta ƙud duniya sai ta tashi ta ƙi zama. Ka zage mu, ka kafurta mu, ka ce mana yan bidi'a mushrikai, ka halatta jinin mu, ka zagi iyayen mu, ka zagi shehunan mu. Mu in mun zo nan, in mun dan zauna kawai muna dan yin magana akan kai gaji, wayyo Allah na, wallahi ko ka janye ko mu je kotu ko ka ya sanye wala abin dariya. Allah ya sawaki. Ibn al-Qayyim, almajirin Ibn Taymiya, yana da littafi mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, a juz'i na 4, shafi na 328 zuwa 29 zuwa 330, ya kawo kitabun lirri'afi, littafin haɓo. Idan mutum yana haɓo, kun san haɓo ai, in mutum hancinsa yana zuban jini, sai ya ce ga magani, ga abin da ya faɗa. Ya ce kana Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, shi kuka fi ganewa ai. Kana Shekul Islam Ibn Taymiyya, shehin musulunci Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatihi, yana yin rubutu a goshinsa. Shi wannan me yace an yi rubutu a hannu? To shi Ibn Taymiyya a goshi me yake rubutawa? Yana rubuta wannan ayat ta cikin Suratu Hud: Wakila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa ghidal ma'a wa qudiya al-amr. Wannan ayat ta 44 cikin Suratu Hud. Idan Ibnu Taymiyya hancinsa na zuban jini, sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta wannan ayan a goshinsa. Ibnu al-Qayyim ya ce wa sami'tuhu, naji Ibnu Taymiyya ya kulu yana cewa katabtu hali gairi wahidin fabari'a, na sha rubuta wannan ayan a goshin mutum ba ɗaya ba ba biyu ba ya warke. To yanzu idan wancan ya zama boka, shi Ibnu Taymiyya me yake nan? Eh, ai gaskiya ne ko? Ya rubuta ga aya a goshi, sai ya ce faƙala, sai ya ce wala ya juzu, har Ibnu Taymiyya ya bada fa'ida, ya ce amma bai halatta kitabatu habi damin ra'ifi, a rubuta ayan da jinin mai haɓan ba, bai halatta ba, kama ya fa'aluhul juhalu, kaman yadda jahilai suke aikatawa. Fa inna dama najasu, domin jini najasa ne. Fala ya juzu an yuktaba bihi kalamullahi, bai kamata a rubuta zancen Allah da jini ba. To idan ka zo ka zargi 'yan ɗariƙa, ka ga wani misali, muƙaddara mu je taslimi jadal, wanda ka gani ɗan ɗariƙa ne ya yi rubutu a tafin hannu, kai ga malamin ka yana rubutu a goshi, me ya jawo shi kuma daga yana da Annabi ne ya ce a yi? In wancan ya zama boka, shi kuma wannan ya zama bokeke, ya zama bokeke, babban boka. To bari ku ji bayan wannan da ku ce ɗaya ko na biyu a cikin the same littafi, Sai ya kawo ya ce idan mutum na zazzaɓi, idan kana zazzaɓi, wannan Ibnu Taymiyya ne yake ba da bara, a Ibnu al-Qayyim ne yake ba da bara. Ya ce idan mutum na zazzaɓi, yaktubu ala salasi waraqatin litab, ka samo takadda masu laushi guda uku, sai ka rubuta a jikin wannan takaddan. Me za ka rubuta? Sai ka rubuta bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. Kun ji abu ukun nan? Idan ka rubuta su a jikin wannan takaddan, takadda na ɗaya ka rubuta bismillahi farrat, takadda ta biyu ka rubuta bismillahi marrat, takadda ta uku ka rubuta bismillahi qallat. Sai ya ce idan ka ajiye su guda uku, wa ya akhuzu kulla yawmin waraka, kowace rana sai ka ɗauki fefa ɗaya, wa ya ja'aluha fi famihi, mutum ya sa a bakinsa, wa ya btali uha bima'in, sai ka haɗiye ta da ruwa. Ka ji babban mu. To shi wannan manya ba, to mu ba mu sani ba wannan shi me kenan? Laya ko? To bokanci ne wannan ko ba bokanci ba ne? A watakila za su ce sunna ne, ku bar su su amsa, ku bar su, kila suna da hadisai da manzon Allah ya ce ayi haka, ku bar su, za su kawo mana hadisai. Haka ne ko? Na biyu kenan? Na uku ya ƙara kawowa, ya ce idan mutum yana ciwon haƙori, don haka yan uwa ku gane, a daina yaudaran ku ana kafarta muku yan ɗariƙa. Gashi a littafin gidansu ya ce in kana ciwon haƙori, sai mutum ya ɗauki tawadansa da alƙalaminsa, ya kutubu alal kaddin ladhi yalil waja'a, gefen idan haƙorin ta nan ne yake maka ciwo ko ta nan gefen da haƙorin yake ciwo, sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, aya ta 23 cikin suratul Mulk. Suka ce ka rubuta wannan ayan akan kumatunka, in haƙorin ta nan ne ka rubuta ayan akan kumatun. Wa in sha'a, in kuma kaga dama ma mutum ya rubuta walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim, aya ta 13 cikin suratul An'am. Ko ka rubuta wannan ayan ta suratul Mulk, ko ka rubuta ayan nan ta suratul An'am. A ina zaka rubuta? A kumatu. To shi kuma wannan fa, idan wancan shi ma ya zama boka, wannan shi kuma me shi? To kaga tun daga nan za ku gane hakikatan mutanen nan ba ilimi suke dora mutane akai ba. Ya kamata su ji tsoron Allah, ya kamata su ji tsoron Allah. Sannan bari ku ji, akwai cewa da yake yi, amsa na ƙarshe da za mu bashi, cewa da yake yi ya ga alamun wannan mutumin ma daga yanayin gurinsa yana mu'amala da aljanu. Mu'amala da aljanu shi yasa mutum ya zama mushriki. To da duk masu yin riqiya malaman ku da suke kiran aljanu su gaisa da su sun zama mushrikai. Ai da aljanu suke mu'amala, ko ba haka ba? Da aljanu suke mu'amala. Na je wani gida a Digan Yaya, kawai na je na tarar da wani mala ya cika gemun sa, ya zo zai yi riqiya. Yana zuwa ɗaki ya zo ya ce yarinya tana taɓari haka, tana taɓari. Yana zuwa, wannan duk wani hoto a fitar da shi, waɗannan hotunan duk gumaka ne. Na ce in juwa, na ce dala kai abin da ya kawo ka, in za ka yi kai kawai, in ba za ka yi ba ka tafi. Ah, ni ba zan yi riƙe. Na ce ka tafi, kai ku ɗauki yarinyan ku kai ta asibiti, typhoid ne yake damun ta wallahi. Kawai haka kawai ya zo zai takura wa jama'ar Annabi. To abin da zai ba ku mamaki, cewa da suke yana mu'amala da aljanu, ga Ibnu Taymiyya da ya tashi cikin littafinsa na Majmu'ul Fatawa ya kawo cewan ga wani sarki yana prison an kulle shi a Misra, yana prison an kulle shi a Misra. Kawai sai wasu mutane suka gan shi kuma a ƙasan Dimishk, garin Dimishk, yana nan yana taraba wa mutane abinci, yana taraba musu alawa. Sai suka je suka gaya wa sarki, ga fa Ibnu Taymiyyah da aka kulle shi a ƙasar Misra gashi anan. Da aka je aka gaya wa sarki, sarkin Dimishk sai ya rubuta wa sarkin Misra ya ce ka je, ya aka yi mutumin da yake prison a Misra muka gan shi anan? Da aka je sai aka duba prison, sai aka ga Ibnu Taymiyyah. Aka tambaye shi sai aka ce ya aka yi an ganka a can an ganka a nan? Sai ya ce abin da ya faru shine wani aljani ne, masoyinmu ne, masoyinmu ne. To sai ya mai da kansa iri na, sai ya je aikin da nake yi na alheri sai ya je shi ma ya ci gaba da yi. In ji Ibn Taymiyyah sosai wallahi yana nan. Balma da ya tashi ma a Majmu'ul Fatawan ma wani guri da ya tashi yana raddi akan masu yin istigasa, ka kama sunan manzon Allah ko sunan wani shehi ka yi istigasa da shi ka nemi taimako. Ibn Taymiyyah sai yake faɗa ya ce so da yawa mutane sukan ganni na taho a cikin iska, ina yawo a iska, fu in sun kira ni zan zo in taimake su. Ya ce amma kuma ba su sani ba, inna ma huwa shaidanun tasawwara bi surati, shaidan ne ya koma kamannin Ibnu Taymiya, yana rubuce a ciki. To kaga irin wannan da Allah abin da muke gaya muku, kar ku dinga yin abin da za ku dinga jefa kanku cikin damuwa. Ko.
Kuma an zo an ba ku amsa, hankalinku ya fi kowa tashi. Wai ana cewa in an yi magana, wannan abun ƙarya ne, ko ka janye ko mu tafi kotu. To yanzu in janye misali littafin ne babu. Ba kotu ba, mu tafi Majalisar Ɗinkin Duniya. Mu je Majalisar Ɗinkin Duniya, a ce a kawo littafin in gani, a ce in kawo in babu. Su ma sun san akwai. Su ma sun san akwai. Su ma sun san akwai. Da haka za ku karɓi gaskiya, da Allah ku karɓi gaskiya. Ku karɓi gaskiya don girman Allah, ku karɓi gaskiya. Na yana gwada rauninku, ba ku da wani abu kawai saboda gazawa malamin ku kawai an zo an gwada jahilcinsa, wallahi tallahi muka janye. Ba janye wanda za mu yi, magana tana nan, ƙarya ne, yana rubuce. Dai za ku goge littafin, kuma in kun goge ba ku goge na gidanmu ba, na gidanmu yana nan. Eh, wannan shine magana. Allah ya sa mu dace. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kar mu kallawa, mu shiga karatu, kar mu tsawaita a kansu. Amsa ya bayi ina to shikenan, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. A da Allah yan uwa, kafin mu fassara wannan ayan akwai magana da aka yi. Akwai waɗanda suke zama a waje, an ce sai su kwanta, to kuma ga wasu suna tsatsaye, su kuma suna son su zauna su ji. Duk da mun san kila mutane sukan dan zo su dan sheƙi fanka, to amma dai za ka yi bacci ko ka yi a zaune ko kuma ka yi haƙuri ka bar waɗanda suke so su zauna su zauna. Da Allah kara toshe guraren, dan Allah. Allah ya taimake mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat ulaika lahum azabun azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala takunu, kar ku zamanto. Jiya mun yi magana akan ayoyi da annabi Allah yake mana magana cewa musulmai wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba, kar ku rarraba. Wanda muka kawo bayanai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake gwada musulmai mu zamanto muna da haɗin kai, kuma muka yi bayani haɗin kan nan baya nufin sai na bar manhaji na na san manzon Allah da nake kai, wanda har abada ba zan taɓa barinsa ba. Kai ma kuma a ce ka bar manhajinka na wahabiyanci, ba yanda aka ce a yi haka. Za ka iya yin wahabiyancinka, in tafi akan san manzo Allah da nake yi, ɗariƙa na, abin da ya haɗa mu mu haɗa gurin da kaga ina da kana da wani fahimta, akwai wanda ka riƙe a cikin malamanka, in barka ka riƙe, ni ma ka banni na riƙe nawa. Wannan shine maganan da ake yi, ba yana nufin sai na bar abin da nake kai ka koma na koma kan naka, ko kai ka bar abin da kake kai ka komo kan nawa ba. To Ubangiji shine yake cewa wala takunu, kar ku zamanto kallazina, kaman waɗanda tafarraqu, suka rarraba a tsakaninsu, wa ikhtalafu, suka sassaba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan dalilai wanda suke gwada annabtar annabi da dalilai da suke gwada allantakan Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shi kadai cancanta a bauta masa, wannan dalilan sun zo musu. Allah ya ce waɗannan ula'ika, kaga waɗannan, lahum azabun azim, suna da azaba mai raɗaɗi. Ma'ana su ne Yahudu da Nasara. Yahudu da suka rabu 71, Nasara ta zamanto ta rabu 72. To ku kar ku zamanto irinsu har ku zo ku rabu 73, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya tsare mu. Na'am, akaram kallah.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Allah kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma tabyaddu wujuh, ranan kiyama akwai fusakun da zaka gansu sun yi haske, wa taswaddu wujuh, akwai fusakun da kuma zaka gansu sun yi duhu didim.
Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Akwai fiskokin da zaka gansu sun yi haske, waɗannan fiskokin za su yi tozali da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma akwai wujuhun menene yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara. To waɗannan su kuma taswaddu wujuhun kenan. Fiskokin waɗanda fiskokinsu zai yi haske, ƴan uwa, su ne fiskokin masoya manzo Allah. Ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. Yawma tabyaddu wujuhun kenan, wa taswaddu wujuhun, ranan da fisakun maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi duhu. Fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum, amma kaga waɗanda fisakunsu suka yi duhu ɗin nan, akafartum ba'da imanikum, shin dama ba kun kafirta ba bayan da kun yi imani? Dan haka fazuqul azaba, ku ɗanɗana azaba, bima kuntum takfuruna, na abin da kuka yi a duniya na kafirci. An samu riwaya daga an Abi Ghalib kala ya ce ra'a Abu Umamata, akwai Abu Umamata Albahili, sahabin manzon Allah ne. Wata rana Abu Umamata Albahili ra'a ru'usan mansubatan ala daraji masjid Dimishq. Ya zo zai shiga masallacin Dimishq, kawai sai ya ga kayukan wasu mutane an yayyanke kawunansu. Da aka yayyanke kawunansu an sa su a bakin masallaci, duk wanda zai shige sai ya ga wannan kawunan a yayyanke. Faƙala Abu Umama, sai Abu Umama ya ce waɗannan kayukan da aka yanke ashe kayukan khawariju ne. Khawarij ɗin nan fitinannu wanda manzo Allah ya ba da sifansu za su zuwa ƙarshen zamani, wanda suka yaƙi al-Imamu Ali, fitinannun mutane. Sai ya gansu, faƙala, sai ya ce kilabun nari, waɗannan su ne karnukan wuta. Sharru qatila, su ne mafi sharrun wanda aka kashe, ta adimis sama'i, wanda suke ƙarƙashin sama, sama ta yi musu rumfa. Khairu qatala man qataluhu, sannan duk wanda suka kashe shi shine mafi alkhairin wanda suka kashe. Saboda dama manzon Allah ya faɗa ya ce za a zo a samu wasu mutane a ƙarshen zamani fitinannu, in ka kashe su kayi jihadi, in sun kashe ka kayi shahada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun makara, sai sahabin manzon Allah ya karanta wannan ayan, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun ila akhiril aya, har zuwa ƙarshen aya ya karanta wannan ayan. Qultu, shi mai ruwayan Abu Ghalib sai ya ce qultu li Abi Umama, sai ya ce sai na ce Abu Umama Talbahili, anta sami ita min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu wannan hadisin naka ka ji shi daga manzon Allah ne? Qala, sai ya ce laulam asma'ahu illa marra aw marratayn aw salasan aw arba'an hatta adda sab'an ma haddastukum bihi. Yace da a ce ma so ɗaya na ji ko so biyu, na ji shi daga annabi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, har sai da ya irga so bakwai yana jin wannan abin daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai sama nazartar da ku. Ma'ana waɗannan khawarij din su ne wanda za su zamanto fiskan su zai yi baki ranar kiyama, sannan kuma muminai fiskan su zai yi fari. Waɗannan khawarij din, kamar yadda yake al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun fitar a cikin hadisan su da yawa, waɗansu mutane ne waɗanda aka yi su daga cikin simarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su gansu kullun yuqatiluna ahlal islam. Duk yanda su suna cewa su musulmai ne, amma ba su da abokan gaba, ba su da abokan fada sai musulmai yan uwansu. Duk yanda suke, manzo Allah ya ce za ga yuqatiluna ahlal islam wai da una ubadal ausani, ga masu bautan gunki da masu bautan wani abin da ba Allah ba, za ka ga ba ruwansu da su. Su kullun suna yakan musulmai ne, khawarij kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an raba ganima, da annabi ya raba ganima, wani mutum sai ya tashi, da ya tashi sai ya ce wa manzo Allah, i'dil ya Muhammad, ya ce annabi Muhammad kai adalci, fa inna hadhihi alqismata ma urida biha wajhullah, wannan rabon da kai ba dan Allah aka yi wannan rabon ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu Allah ya amince da ni in zama ni ne wakilinsa a doron ƙasa, ku ba za ku iya amincewa da ni ba. Akwai ruwaya a Sayyidina Khalid bin Walid yana gurin, Saifullahi, Sayyidina Umar yana gurin, sai ɗaya ruwayar ta ce ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Khalid ɗayan su ya zara takobi ya ce annabi banni in fille kansa. Manzo Allah sai ya ce da'ahu, ƙyale shi, fa inna lahu ashaban, wannan zai samu wasu ɗalibai da za su zo a ƙarshen zamani. Annabi sai ya ba da sifansu, sai ya ce ya haƙiru ahadukum salatahu ma salatihim, ɗayan ku in ya ga yanda suke sallah sai ya raina sallansa. Zaka ga sun makalkala hannu a nan, ana rero ƙira'a, ana kaza, ana Allahu akbar, komai dai. Bukhari, Bukhari, Bukhari. Ya kiru ahadukum salatahu ma salatihim, manzo Allah ya ce wa siyamahu ma siyamihim, in ka ga yanda suke azumi sai ka raina azumin ka, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi aka ce, annabi ya ce ya qara'una alqur'ana, zaka ji su gwanaye gurin karatun Qur'ani, amma manzo Allah ya ce wala yujawizu hanajirahum, Qur'anin baya shige makogaransu. La in adraktuhum, annabi ya ce da zan riske su, la aqtulannahum qatla adin, zan kashe su irin yadda Allah ya kashe adawa, a wata riwaya irin samudawa. Al-Imam Muslim da al-Imam Ahmad da al-Imam Al-Bukhari duk sun fitar da hadisin. Shi wannan mutumin, kun san abun mamaki, hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Sayyidina Ali ya turo manzo Allah da gunguman zinari, da aka tashi ba da sifan mutumin da ya zo gurin annabi, sai hadisin ya ce, hadisin Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce fa qama rajulu, sai wani mutum ya tashi, gha'irul ainaini, mai kwarmin ido, nati'ul jabini, goshinsa ƙato haka, kafful lihiyati, ya cika gemunsa, mushammarul izari, ya dangala wandansa. Al-Imam al-Bukhari. To wannan hadisin, kai a mazauninka na musulmi, mu ba mu ce wani ba, ko ba gaskiya ba? Ba mu ce wani ba, amma hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Wallahi yana cikin Sahihul Bukhari, a duba a gani, yana cikin Sahihul Bukhari, ba guri ɗaya ba ma, ya kai guri bakwai cikin Sahihul Bukhari. Yana cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Musnadul Imami Ahmad. Ka duba sai ka gani, tun da ga sifan kuma an baka, kaga sifansa na halitta, ga sifansa iya karatu. A wani ruwaya ma wanda ya zo, manzo Allah ya ce ya quluna min qawli khairil bariya, kullun zaka ji suna faɗan wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne ahlus sunna, a rubuce yake cikin hadisi. To waɗannan su ne sifofin khawarijawa, kuma sifofin nan yana nan daga nan har zuwa tashin kiyama za a yi ta samun su. Manzo Allah ya ce duk lokacin da wani kawan shaidan ya fito daga cikin su aka kawar da shi, to wani kawan shaidan din ma sai ya fito. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa waɗannan su ne sharrul bariyati. To shine Abu Umama al-Bahili anan yake cewa da Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ranar kiyama, ranar da fiskan masoya manzan Allah wanda ba sa kafirta musulmai, wanda ba sa neman jinin musulmai, wanda ba sa kyaman musulmai yan uwansu, ranar da fiskan su zai yi fari, wa tabyaddu wa taswaddu wujuhun, fiskan waɗanda suke kafirta musulmai, suke bid'antar da musulmai, suke mushrikantar da yan uwansu musulmai, fiskan su zai yi baki. Allah ya ce fa ammal ladina swaddat wujuhum, kaga waɗanda fiskan su yayi baki, Allah zai ce akafartum ba da imanikum, kuna cewa kun yi imani amma me yasa kuka kafirce? Fazuqul azaba, to yau ku dandana azaban Allah, bima kuntum takfuruna, da abin da kuke kafircewa. Yan uwa, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace. Akramakallah.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Tilka.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Wa amma allazina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Ubangiji ya ce wa amma allazina biyaddat wujuhum, amma kaga wanda fiskar su ta yi haske, waɗanda su ne masoya manzan Allah, masu kare alfarman musulmai yan uwansu, masu bin Allah, masu bin manzan Allah, masu ƙaunan annabi, su ne waɗanda ibiyaddat wujuhum, fiskansu za su yi haske ranar kiyama. Allah ya ce fa fi rahmatillahi, wannan suna cikin ramar Allah. Kun san me ramar Allah? Ma'ana suna tare da annabi Muhammadu, saboda manzo Allah shine ramar Allah. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa, annabi ba mu turo ka ba sai dan ka zamanto rahama wa talikai. To shine Allah yake cewa waɗanda suke fiskar su za ta yi haske, fa fi rahmatillahi, suna cikin rahaman Allah. Hum, su waɗannan wanda fiskan su ta yi haske ɗin nan, fiha, a cikin rahamar Allah ɗin nan, khaliduna, za su dawwama. Allah tabaraka wa ta'ala sai ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq ya rasulullahi. Wannan abin da muke gaya maka ayoyi ne na alqur'ani daga Allah, natluha alayka, muke karanta maka su dalla dalla, bil haqqi, da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, amma ka sani Allah baya nufin ya zalunci talikai, Allah baya nufin zalunci. Akwai abin da Allah ya haramta wa kansa, ya ce kuma ya sa shi haramun ne a tsakanin bayi, shine zalunci. Yace ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman, na kuma sa zalunci ya zamanto a tsakaninku ku bayi haramun ne. Haramun ne ka zalunci dan uwanka, haramun ne in zalunci dan uwana. Allah ya mai da zalunci a tsakaninmu ya zamanto haramun, saboda ya ce wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nufin zalunci wa talakai. Sai Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa ila Allah turja'ul umur. Duk Dukkan abin da yake cikin sammai da dukkan abin da yake kasai, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda muke gani da wanda ba mu gani, duka waɗannan abin lillahi, na Allah ne, Allah ne mamallakin su tabaraka wa ta'ala. Wa ilallahi, zuwa ga Allah ne, turja'ul umur, ake mai da dukkan al'amura. Abubuwa in sun dame ka, fafza ilallahi tabaraka wa ta'ala. Kowa in wani al'amari ya dame ka, ka koma zuwa gurin Allah. Ku tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ran da manzon Allah ya je akwai, kun san wanda suka karanta tarihin manzon Allah sun sa abin da ake ce masa amul huzini, shekarar bakin ciki, shekarar da masu ba wa manzon Allah gudumawa su biyu suke tsare shi daga, wato suke tare mai sharrin da kafirai suke masa, shine sayyidina Abu Dalibin radiyallahu anhu da kuma wa da sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. To a wannan shekaran Abu Talib ya rasu, a wannan shekaran sai da tuna Khadija ta rasu. Manzo Allah sai ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. Da manzo Allah ya shiga damuwa sai ya ce to ya ga mutanen Makka sun ki su karɓi da'awansa, ga cutarwa yau na yau daban, na gobe daban. Manzo Allah sai ya ce to bari ya je Da'ifa, Da'ifa ɗin nan ya je ko zai tarar da ƴan uwansa a can za su karɓi addini. Manzo Allah ya je Da'ifa, abin takaici mutanen Da'ifa suka haɗa manzo Allah da wawayen yara suka dinga jifan manzon Allah, har sai da suka faffasa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jiki, suka jajjefi annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu bai yi wa sayyidina Rasulullahi daɗi ba. Yana hanya ya dawo sai aka tarar da mala'ikan duwatsu. Allah sai turo mala'ikan duwatsu. Mala'ikan duwatsu sai ce wa manzo Allah, Allah ya turo ni ya Rasulullahi, ya zama da cewa duwatsun da suke nan ɗin nan Allah ya ce suna ƙarƙashin umarninka, in ka ga dama mutanen da suka jefe ka ɗin nan duka zan je in murƙushe su, duka zan je in murƙushe su. Manzo Allah sai ya kalle shi ya murmushi, sai ya ce jama'a na ne ba su san ni waye ba ne, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamuna, Allah ka shirye mutane na ba su san ni waye ba ne, sallallahu alaihi wasallam. To bayan manzo Allah ya yi wannan, anan ne manzo Allah yake faɗan addu'an nan da cewa wa ila Allah turja'ul umur. Annabi sai ya komar da al'amarinsa zuwa gurin Allah. Annabi sai yake faɗan addu'an nan, Allahumma ilayka ashku dafa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya rabbal alamin, ila man takiluni, ila aduwin yatajahhamuni am ila ba'idin, ila aduwin ko mallaktahu amri am ila ba'idin yatajahhamuni, walakin afiyataka awsa'u li, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu zulumat. Wanda dai wannan addu'a mai kama zuciya, manzo Allah yana cewa Allah kai nake kokawa rauni na, Allahumma ashku ilayka dafa quwwati wa qillata hilati, da ƙarancin wayona, wa hawani ala nasi. Allah wajen wa zaka tura ni? Zaka tura ni zuwa wajen abokan gabana ne da suke neman raina, ko kuma Allah zaka tura ni wajen bakin da basu wa ila aduwin ya tajamani am ila aduwin mallaktahu amri, ko zuwa wajen abokin gaban da ka ɗauki mulki ka ba su, su suke da mulkin gari sai yanda suka yi da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, ya mayar da al'amarin sa gurin Allah. To sai sa ake son musulmi kai ma idan ka shiga wani abu kai tawassuli da annabi, ka kama kafa da annabi, ka mai da al'amarin ka zuwa gurin Allah tabaraka wa ta'ala. To idan mutum yana mayar da al'amarinsa zuwa gurin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ba zai kunyata shi ba cikin dukkan lamarinsa. Musamman ma in zaka tafi gurin Allah ya zamana ka kama kafa da zagi a fadan Allah, shine annabi Muhammad. Malamai suna cewa wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzo Allah kai ne kofan Allah da duk wanda ya je fadar Allah ba ta kanka ba to ya Rasulullahi baya shiga fadan Allah. Mala'iku ba za su bar shi ya shiga ba. In kana son Allah ya saurare ka to ya ganka da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ila Allah turja'ul umur. Kuntum khayra ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhum fasiqun. Wato wannan aya tana magana akan falalan al'umman manzon Allah. Aka ce kuntum, Allah ya ce kuntum, ku al'umman manzon Allah kun kasance khaira ummatin, mafi alkhairin al'umma. Duk halittan da Allah yake yi a doron ƙasa, Allah bai taɓa yin irin mu ba. Mu al'umman manzo Allah, kuntum khaira ummatin, kun zamanto wato mafi alkhairin al'ummatai, ukhrijat lin nasi, wanda aka fitar da su dan su amfani mutane.
Allah sai ya ce daga cikin sifan al'umman manzo Allah, ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni bil ma'rufi da kyakkyawan aiki, watan hauna anil munkari, kuna hana mummunan aiki, wa tu'minuna billahi, sannan kuma kuna yin imani da Allah. Allah sai ya ce walau amana Ahlul kitabi, da mutanen Ahlul kitabi Yahudu da Nasara sun yi imani irin yadda kuka yi, kuka bi Annabi Muhammadu, lakana khairan lahum, da haka ya fi zama musu alkhairi. Sai dai Allah ya ce kash, minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai muminai wanda suka yadda su bi Annabi Muhammadu, wa aksaruhumul fasiquna, amma mafi yawancin su fasikai ne. Sayyidina Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Atiyatul Ufi da Ikrima da Ata da Arrabi' bin Anas suka ce wannan ayar da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin mutane da aka fitar dan ku amfani mutane, ya'ani abin da ayar take nufi khairun nasi lin-nasi, ku ne mafi alkhairin mutane wanda za ku zamanto kun fi amfanin mutane. Wal ma'ana, abin da ayar take nufi, annahum, al'umman manzon Allah, khairul umami, su ne mafi alkhairin al'ummatai, wa anfa'un nasi, su ne mafi amfani wa mutane, linnasi, ga mutane. Walihaza, saboda haka ne ma ƙala Allah ya ce tamurunan nasa bil ma'ruf, kuna umartan mutane da alkhairi, wa tanhauna anil munkari, kuna hani da mummunan aiki, wa tuminuna billahi, kuna yin imani da Allah. To a nan abin da zai ba ku mamaki, idan ba ku mance ba, kwanaki mun yi magana akan falalan al'umman manzo Allah hatta a lahira. Annabawa idan an zo lahira gaba ɗayan annabawa, in Allah ya ce na aike ku, al'umman su za su ce Allah, annabawa ba su zo bana ba. Allah sai ya tambayi annabawa, kuna da shaida? Annabawa sai su ce eh Allah, muna da shaida. Waye shaidan ku? Al'umman manzan Allah. To wannan yana daga cikin falalan al'umman manzan Allah. A lahira mu ne za mu shaida annabawa cewa sun isar da saƙon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka Allah ya maida ku ummatan wasatan. Mu al'umman manzan Allah mu ne al'umma 'yan tsakiya. Allah ya maida mu litakunu shuhada 'alan nasi, dan mu zamanto masu shaida wa al'ummatan da suka gabace mu, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, mu kuma manzan Allah ya zo yi mana shaida. An sami ruwaya daga Muawiya bin Haidata an abihi, daga babansa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ce, antum tufuna 70 umma. Manzo Allah ya ce ranar lahira ku ne za ku cika al'umma 70. Allah zai zo da al'ummatai al'ummatai 70. To a cikin al'umma 70 ɗin nan mu ne al'umma na 70, al'umman manzon Allah. Annabi sai ya ce antum khairuha, duk al'umma 70 ɗin nan kun fi su alkhairi, wa antum akramu ala Allah azza wa jalla. Tunda Allah yake halittan wasu mutane bai taɓa yin halitta masu daraja irin ku ba, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda wa muka samu wannan? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa wa Annabi, yana cewa fa innaka khairun nasi min khairi ummatin ila khairi maula qad da'auta mu'ammima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne khairun nasi, ba duk cikin halitta babu irinka, min khairi ummatin, ka zo daga cikin al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi, mu kenan, ila khairi maula qad da'auta mu'ammima. Manzon Allah ka kira a zo abu Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasuttal wara, manzon Allah ka jagoranci halitta, abdal ilahi, kana kasancewanka na babban bawan Allah, shafi'ana, kai ne mai ceton mu, liwal hamdi fi kaffaika, Annabi tutan godiya ranar kiyama tana hannunka ne. A alawa a azama, ka ji mamakin girman Annabi, ka ji mamakin darajar manzon Allah. Sai Shehu yake cewa dan ka gane girman Annabi da girman darajarsa ɗin nan, sai ya ce lizillika ya wil anbiya wa kulluhum, duk annabawa a ranan ba su da wani inuwa sai inuwan Annabi Muhammadu, dukkan su inuwan manzo Allah za su shiga. Wa kulluhum, dukkan su, yaraka abal lil kulli, annabawan nan suna kallon kai ne baban kowa a ranan sallallahu alaihi wasallam. Aufa, kai ne mafi cika alkawari, wa arhama, kai kafi kowa tausayi. Fajahun ka haza, Shehu Ibrahim ya ce to me irin wannan alfarma dai taka ya Rasulullahi, lam yadik an khadimihi, na san wannan alfarma ba za a ce ta yi karanci, ni ɗin nan ƙaramin khadiminka ban same ta ba. Wa kullin shafi'an, to Annabi ka zamanto mun mai ceto, bal ajirni takarruma, ka zamanto ka cece ni kuma ya Rasulullahi saboda karamci irin naka. A nan gurin Ibnu Kasir, kun ga Ibnu Kasir dai ɗaya ne daga cikin malaman Wahabiya, ya yi wata magana a nan, sai yake cewa akan falalan da aka jingina wa al'umma Annabi, sai ya ce wa inna ma hazat hadhihi al-ummatu qasba sabqi ila al-khairati, dalilin da yasa wannan al'ummar ta samu Wato shigewa gaba ta zamanto cikin alkhairi, babu wata al'umma irinta. Ya ce ta samu wannan ne bi nabiyiha Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alaihi. Ibn Kasir ya ce ta samu wannan ne saboda albarkan Annabi Muhammadu. To yau ina masu cewa Annabi bai da albarka? Ga Ibn Kasir yana faɗa, duk darajar da muka samu, mun samu wannan darajar ne saboda Annabi Muhammadu. Ya ce fa innahu ashrafu khalqillahi, domin manzo Allah shine mafi ɗaukakan halittun Allah, wa akramur rusuli, shine mafi girman manzanni, alallahi, a gurin Allah. Wa ba'asahu Allah, Allah ya turo Annabi bi shar'in, da wani irin shari'a, kamilin azimin, lam yu'tihi nabiyyun qabla, ko lam yu'dahu nabiyyun qabla. Allah ya turo manzon Allah da wata irin shari'a da ba a taba ba wani annabi ba kafin Annabi, wala rasulun minar rusuli, ba wani manzo da ya samu wannan falalan da manzo Allah ya samu. Fal amalu ala minhajihi wa sabilihi yaqumu al qalilu minhu ma yaqumu al amalu al kasiru min a'mali ghairihim maqamahu. A za a da zaka samu al'umma sun yi aiki da yawa a ba su lada kaɗan. Mu kuma a yanzu a zamanin manzo Allah sai mu yi aiki ɗan kaɗan, sai a ninka mana ladan da wancan al'umman suka samu. To an sami riwaya daga Sayyidina, daga Muhammad bin Ali, wanda ake kiransa da Ibn al-Hanafiya, ya ce ya ji Sayyidina Ali bin Abi Talib alaihi salam yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da Annabi ya ce: u'uditu ma lam yu'da ahadun min al-anbiya'i. Manzo Allah ya ce an bani abin da ba taba ba wani annabi ba. Fa qulna ya Rasulullahi, sahabbai suka ce ya manzon Allah, ma huwa, annabi, me aka baka wanda ba taba ba wani annabi ba? Qala, manzo Allah ya ce nusirtu bir ru'ubi, Allah ya taimake ni bin ru'ubi, da tsoro. Idan manzo Allah zai yaƙi mutane, to kafin Annabi ya zo musu da wata ɗaya, tsoro duk ya kama zuciyarsu. Duk shirin da suka yi ma sai kaga shirin ya karye, saboda an taimaki manzo Allah da jefa tsoro a zukatan makiyansa. Manzo Allah ya ce wa uditu mafati al-ardi, duk wata taska da ka sani na ƙasa Allah ya bani shi. Ina masu cewa ba Annabi ba zai baka ba? To uditu mafati al-ardi, duk taskan ƙasa da ka sani Allah ya ɗauka mu kullun suna hannun manzon Allah. Duk abin da kaga ka samu sai ya yadda. Wallahu al-mu'di wa ana al-qasimu. Allah ne mai bayarwa, ni ne mai rabawa. In bai raba ba, in bai raba da kai ba, baka samu ba. In bai baka ba, baka samu ba. In kaga ka samu, ya yadda ne. In kaga ka samu, ya baka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Uditu mafati al-ardi, manzo Allah ya ce an bani mukullan ƙasa. Ya ce kuma wasu mitu Ahmada, ni ne ake kira na Annabi Ahmadu. Duk cikin annaba babu Annabi Ahmadu sai shi kadai. Manzo Allah ya ce waju ila turabu li dahuran, aka mayar min da ƙasa ko ina tsarkakakkiya wa al'ummata. Daidai ne yanzu za mu yi sallah, in kaga dama tsaya a bakin hanyar nan inda mashina suke shigewa, ka ce Allahu akbar, kai sallah, sallar ka tayi, in ji manzo Allah. Sannan ya ce waju ilat ummati khairul umami, aka mai da al'ummata ta zamanto ita ce al'umma mafi albarka. Duk al'umma babu irin al'umman manzo Allah. Daga Ummu Darda'i radiyallahu anha ta ce sami'tu Abad Darda'i yaqulu, naji Abu Darda'i yana cewa sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, naji Annabi Muhammadu Abul Qasim yana cewa wa ma sami'tu yukanni qabla wala ba'da, ban taba jin ana kiran wani da Abul Qasim ba kafin Annabi da bayan Annabi. Annabi yana cewa inna Allah ta'ala ya qulu, Allah yana cewa ya Isa, ya Annabi Isa, inni ba'isun ba'daka ummatan. Allah yake ga Annabi Isa, Annabi Isa, bayan ka zan samar da wasu mutane, in asabahum ma yuhibbuna hamadu, in abin da suke so ya same su su gode min, wa shakaru, su ƙara godewa, wa in asabahum ma yakrahuna, in abin da ba sa so ne ya same su, ihtasabu wa sabaru, sai su nemi ladan haka a gurin Allah kuma su yi haƙuri. Allah ya ce wala hilma, zaka same su kuma su ba masu haƙuri ne cancan ba fa, wala ilma, ba masu ilimi ba ne. Ƙala, sai Annabi Isa ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, kaifa lahum, ya za su samu wannan darajan, wala hilma wala ilma, ba su da haƙuri ba su da ilimi? Ƙala, sai Allah ya ce u'udihim min hilmi wa ilmi. Allah ya ce zan ɗiba ne daga cikin haƙuri na in ba su, zan ɗiba daga cikin ilimi na in ba su. Eh, mu al'umman manzo Allah kenan. Sai sa zaka ga sayyidina Rasulullahi a cikin Alqur'ani Allah yana gaya masa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba ya Rasulullahi, falalan Allah akan ka tana da girma. To haka dai riwayoyi sun zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi riwayar da zamu karanta na ƙarshe, riwayar Sayyidina Umaru. Wata rana manzo Allah ya ce za a samu mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sayyidina Umaru ya ce fa halasta zattuhu? Faƙala Umar ya Rasulallah, fa halasta zattuhu? Annabi ne roƙa mana Allah ya ƙara mana yawan jama'an nan. Manzo Allah ya ce na roƙi Allah ya ƙara min jama'ar da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba akan 70,000. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ya ƙara roƙa mana Allah a ƙara yawan mu. Manzo Allah ya ce na roƙa. Ya ce mai ruwaye ya ce inji Sayyidina Abdurrahman bin Abi Bakr ya ce manzo Allah saboda Faɗin al'ummansa. Annabi sai ya yi haka, kamar zai yi addu'a, sai ya yi haka, sallallahu alaihi wasallam, ya yi haka, ma'ana kawai an kwaso. Malam, kai ka san girma haka na annabi kuwa? Girma haka na annabi bai da za ta kwaso duniya da lahira karan kaf. Wallahi manzo Allah ya haka kawai ya kwaso su, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a gurin kai sai da sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Umar, a wata riwaya ya ce, "Sayyidina Umar, ka bari mana." Annabi ya ce, "Barin gaya muku, bayan haka na yi muku alkawarin kamfata uku irin kamfatan Allah, zai kamface ku tafi aljanna." Kamfata uku irin kamfatan Allah, ya kamfatan Allah yake? Ba misaltuwa. Ai kamfata ɗaya ta Allah ta fi duniya da lahira da abin da yake ciki. Manzo Allah kuma da an nemi ya ƙara zai ƙara. Sai sa nan za ku ga ake samun wasu malamai, hatta irin su Ibnu Taymiyya, suke ganin cewa wuta za ta ƙare, za a samu mas'alatu fana'in nari, saboda suna ganin rahama zai yalwata, rahama zai yalwata. To da haka dai yan uwa, wannan shine. Insha Allah in mun taso za gobe Allah da za mu tashi a layyar durrukum illa azan, insha Allah. Kuma muna sanar da yan uwa ga kwamiti da mun fara magana da su, amma ban tabbatar musu ba. Amma dai insha Allah muna sa yanzu nan yau 19 ko? To ranar 25 ne za mu rufe tafsiri insha Allah. Ranar 25, albarkan manzo Allah, insha Allah ranar 25, saboda kun san tafsirin nan wallahi tallahi hana mutum komai yake, komai. In ka je dai kai ta hira da littafi. To kuma gara ko ba ka bara ma. So wallahi yana hana komai. To kuma shi din ma ibada ne, mun gode. To amma kuma dai yanzu wasu suna nan suna ta addu'o'i da daddare, suna da mu kuma an bar mu kawai kullum da littafi, duk da shi ma ibada ne, amma mu ma a dan rage mana ko kwanaki 5 ɗin nan, mu ma mu je mu roƙo insha Allah tabaraka wa ta'ala. To in Allah yadda dai yanzu mun fara sanarwa ranar 25 bi iznillahi, kafin ranar za mu yi tajdidi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zama na shine ranar da za mu rufe tafsiri. Allah ya taimake mu. Aka ranka Allah sai a yi mana addu'a.
Allah ya saka.
To shi ke yanzu lokacin da aka yi, gobe in mun zo sai mu fara da shi insha Allah. Gobe akwai tambaya da liman ne akan batun salatin tasbihi, gobe in mun zo insha Allah za mu yi bayani akan ta. Bismillah kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.